Ba na ganin alaman live ɗin nan na tafiya yadda ya kamata. Idan ana ji na da alamun comment da ana ji, ko kuma in kasa in ƙara sabo. Idan ana ji na da alamun comment da ana ji. To, alhamdulillah, na ga alamun anan da ya nuna min yana tafiya, kuma na ga alamun anan ya nuna min sautin na tafiya daidai. To, alhamdulillah. To, a gurguje, yawwa, a gurguje abubuwa sun ɗan taso kwanan nan da ya kamata a ce na ɗan ce wani abu ko ba yawa. Na yi magana game da shafin Sarki Zaki 'yan kwana biyu da suka wuce. Na kuma faɗi ra'ayina game da wannan mas'ala ta shafin Sarki Zaki. Kuma na farko dai wannan ra'ayin da na faɗa game da wannan shafi fahimta ta ce, kuma ina nan akan ta, kuma ina nan akan wannan fahimta. So amma akwai jawabi da malaminmu, ɗaya daga cikin malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yayi game da shafin Sarki Zaki. Ya yi wasu jawabai game da fahimtarsa da kuma ra'ayinsa, kan cewa ga fahimtarsa wanda na san galibin ku sun jinji abin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya faɗa. Alhamdulillah, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin malamanmu da a ƙasan nan wanda zan ce galibi duk wanda ya taso a ƙasan nan na san zai san ya san malam, kuma mutum ne mai tarin alkhairai masu yawa. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya sa ya ƙara masa lafiya, ya kuma ƙara masa ikhlasi da juriya wajen karantar da sunna. Akwai dan uwa Malam Sunusi Asadus Sunnah Amuri daga Sokoto, yayi wasu jawabai masu muhimmanci wanda shi ma ya faɗi nasa ra'ayin, duk da akwai guraren da muna da bambanci game da fahimta. To amma abin da nake so dan yi tsokaci akai, akwai wanda sun fake game da wannan kaddiya ta shafin Sarki Zaki domin su ci mutuncin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda dama akwai takun saƙa tuntuni mun sani, sai dai mas'alar ba ma so mu fito da ita waje. Amma idan sun zaɓi a fito da ita waje, to mun sani su sani cewa ba su da nasara da ikon Allah. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin malaman da duk wanda ya sani ya jima yana harkar da'awa, wanda ni ma tasowa na ina ɗalibta a Kaduna, na tasirantu ku da karatukan Sheikh Asadus Sunnah, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da nake ƙauna gaya, kuma na fa'idantu da shi ta fuskan ilimomi da dama, kuma na tasirantu da salon da'awarsa. Alhamdulillah ga wannan alkhairi da muka samu ta ɓangarensa, kuma yana da nasibi game da ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani da kuma ƙarfafa gwiwa da sauran abubuwa makamantan wannan. Alhamdulillah, ba za mu yi masa butulci ba ka'inan yadda abu zai kasance, ba za mu kuma zama irin wasu saboda wasu dalilai mu zo mai masa terere ko masa butulci ko mu ci mutuncinsa ba, saboda wani abin da ya saba mafahimtar mu wanda shi ga fahimtarsa. Wasu sun fake kamar yadda na faɗa da kadiyar shafin Sarki Zaki, ba dan kuma ba sai dan su kai ga kwaye masa baya. Kuma mu mun sani ta fuskar shekaru da ilimi, alhamdulillah, yana da sabaka, ya fi su kafin su fara harkar da'awa, ya yi harkar da'awa da jimawa, kuma ya cimma alkhairai da yawa. Akwai wanda sun fahimci addini ta hanyarsa, akwai wanda kuma sun sa fahimci sunna ta hanyarsa, kuma ya tare wa musulunci ƙofofi da yawa, tun daga kan kadiyar Kalakato, wanda ita ce kadiyar da tafi na fi jin na fi na sansa tun ina ɗalibta, kuma kadiyar da tafi ban sha'awa in ana tattauna ta. Sheikh Asadus Sunnah ya tare wa musulunci wannan ƙofa. Dala jama'a, ku share din wannan saƙon saboda muna so saƙon ya isa zuwa ga bayan Allah.
game da wannan kadiya. Ya wato ya zama min kamar dole ne in fito in tattauna wannan abin, saboda yadda wasu suke ɗauka Asadus Sunnah, ɗaukansa suke yi kamar ordinary malamai ne irin mu. A'a, shi ka Asadus Sunna, in ka ce duk galibi daktocin da suke da'awa ba su kai, duk daga baya sai ya riga su shahara, ya riga su sanuwa a harkar da'awa, kuma gaggarmaya da su ake tun ina jin sunansa a bakin Sheikh Jafar rahmatullahi alaihi. Ku sharing sun saƙon nan saboda sako ya isa. Malam ya faɗi ra'ayinsa game da shafin Sarki Zaki, wanda ina ganin ba dalili ba ne dan ya faɗi ra'ayinsa kan cewa zai ci gaba da zuwa shafin Sarki Zaki, wasu kuma su zama dalili na cin mutuncinsa da rushe da alkhairansa. Ka je ka karanta littafi mai suna Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih. A cikin ka'idar da suka kawo na abin da ya shafi muwazana tsakanin alhasanat wa sayyi'at na mutum, cewa suka yi iza galabat mahasinur rajul lam tuzkar masawi'uhu wa iza galabat masawi lam tuzkar mahasinuhu. Yace idan kowane dan adam yana da kurakurai, yana da kuma alkhairai. Kuma idan mutum mutumin kirki ne, ka san ya kamata, ka san masu magana suna cewa iza sa'a fi'ilul mar'i sa'at zununuhu. Duk sadda ɗabi'un mutum da ayyukansa suka munana, haka zatansa zai munana. Idan kai mutum ne mai son alkhairi, to zai zama kana ma kowa fata alkhairi. Sheikh Asadus Sunnah yana da alkhairai kuma yana da kurakurai, kamar yadda ni ma nake da alkhairai, ni ma nake da kurakurai, kamar yadda kai ma kake da alkhairai kuma kake da kurakurai. Mukaddara komawarsa shafin Sarki Zaki ko zuwa, na gaya muku ra'ayina game da wannan. Ni a ra'ayina, ka gani, ba ruwana game da wannan shafin, kuma ga hukuncin da na shafin. Amma mukaddara shi tafiyansa zuwa shafin kuskure ne, mukaddara kuskure ne. Shin kuskuren nan ya isa ya rusa alkhairansa baki ɗaya? Kuskuren nan ya isa ya rusa alkhairansa baki ɗaya? Eh, tun kafin duk wa'annan da suke tasowa suke wannan rashin kunyan da sunan su malamai ne ko masu karatu ne, na rantse da Allah kakaf ɗinsu a sadda yake harkar da'awa, ko inda zaka je ka bibi ma a ina ma suke a matakin karatu, zaka yi mamaki, zaka yi mamaki. A wannan mataki ban ga dalilin da zai sa a fito ana cin mutunci ko da zagi saboda ko ya nuna ra'ayinsa na zuwa shafin Sarki Zaki ba. In har kuskure ne, to ina ga ya kamata mu gaya masa kuskure ta hanyar da ta dace a matsayin shi na wanda ya gabace mu a harkar da'awa. A sadda matsalar nan ta faru, na so in kira shi, amma sai na ga ga inda ya karkata, kuma ga mutanen da dama da ya ce sun kira su wanda sun faɗa masa kwatankwacin, wasu ma tun kafin su kira shi sun gaya min, sun faɗa mashi kwatankwacin abin da ni ma zan iya faɗa masa. Amma sai na ga cewa ra'ayinsa ne wannan, kuma bashi akan ra'ayinsa. Amma ba dalili ba ne zai sa kuma wannan ra'ayin nasa ya rushe kuma duk alkhairansa. Muƙaddara wannan ita ce kuskuren, muƙaddara ita ce kuskuren, ya isa ya rushe alkhairansa baki ɗaya? Kuma harkar da'awa da yake da kuma faɗa da yan bid'a ya daina? Bai daina ba. Kawai dai shafin ne ya ce shi a ra'ayinsa ba zai iya daina zuwa ba saboda wasu dalilai kaza da kaza. Wannan dalilin ta iya zama maqbul a wajenka ko kuma ya zama mardud. Ta iya karɓaɓɓe ne, uzuri ne karɓaɓɓe a wajenka, kuma ba dole ba ne ai sai ya nemi yardanka, ba dole ba ne. Saboda haka a wannan babi wasu suna nan sun yi butulci wa rayuwa, kuma mu mun san ya musu rana. Ni dai alhamdulillah na fa'idantu da rayuwar wannan bawa Allah da iliminsa da duk wani abin da ka sani da ɗan adam da ana fa'idantu su. Kenan ya zama dalili dabo da yayi kuskure shikenan sai mu manta alkhairansa. Kamar yadda wani mai baiti yake cewa dama ɗabi'an wasu ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam butulci wa rayuwa. Amma fa muna so mu gaya musu wannan mas'alar tuntuni abin na take, kas su ta dago da ita ta fito fili. Dama ni an riga amanna an ci mutunci na, ba abin da baya ba, saboda sun bayyana kansu a matsayin malamai, suna ganin duk wanda ba su ba ko bai da'awa irin tasu ba, ba malami ba ne, bai fahimci addini ba, kuma ba ma ahlus sunna ba ne, wakilin yan bid'a ne. Wannan ita ce fahimtar su, wanda irin wa'annan fahimta ita ce wani wato ra'iha ce ta abin da ya shafi wa khawarijanci, shine duk wanda ya saba masu su fassaka shi, su wato ainihin bid'antar da shi da sauran abubuwa makamantan wannan. Me bambancin su da yan madakhila? Me bambancin su?
Ban hana kowa ya zo ya ce zai mun raddi ba, an saba raddi ne, amma wannan ina faɗin ra'ayina ne. Amma in ka san ka amfana da mutum, ka kuma san cewa ya taɓa maka wani alkhairi a rayuwa, ka kamanta wani alkhairi. Wani mai baiti yana cewa kam sahibin khana qauman zaqa zadahum min ba'di ishratihim abuha lahum khasma ka hayyatin sharibat min qidrihim labana min ba'di ma shabi'at majjad bihi samma. Wannan baiti ta dace da irin masu halayyar nan. Shine ya ce nawa aka samu wasu mutane suka mu'amalanci wasu, suka ha'ince su, suka yi musu butulci, amma aka waye gari bayan sun amfana da su an ci moriyar ganga, shikenan sai ya zama da cewa sun waye gari su suke fada da su. Yace halayya su kaman halayyar maciji ne, ashadda asadda ta sha nono a cikin ƙwaryan ko tukunyan wasu mutane, bayan ta sha nonon ta mai da nonon ya zama dafi na saransu da kuma sukarsu. Tamkar abin da wasu ke yi kenan. In dai ka san ka amfana da batun kuma kana ka fa'idantu da shi a rayuwa, in yayi kuskure to ba zuwa za ka yi kai fada da shi ba, zuwa za ka yi in ka gyara masa kuskurensa ta hanyar da ya dace. Don haka a wannan babi nake cewa masu irin wa'innan ɗabi'un su ji tsoron Allah, kuma su sani idan suna tunanin cewa suna da wasu abubuwan faɗa ne a kanmu, to na rantsi da Allah idan suna da guda ɗaya mu kuma muna da 100 abin da za mu faɗa a kansu. Amma wannan suna yin ta ne mun sani saran fage ne, amma duk sanda suka sarraha cin mutuncin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a media da sunansa karara, to lalle ka gaya musu sun shelanta yaƙi kuma ba za su kai labari ba. Kuma wallahi abin da suke gudu na abubuwan da suka yi marasu kyau na cin amana da cin mutunci, billahi lazi za mu fito da shi duniya kuma ta gane ko su suwaye. Dan ba tsoron kowa muke, duk wanda kaga mun bari mun ƙyale shi ne saboda maslahar tafiyar sunna, kamar yadda annabi ya ƙyale munafakai saboda maslahar musulunci, kar a ce yana kashe sahabbansa. Wanda ita ce maslahar da ya sa muka ƙyale duk wanda zai fito da sunan sunna ya ci mutuncin mu. Saboda idan muka biye masa zai zama na cewa an daina yin abin da ya dace, an koma biye musu. Saboda haka sun naɗa kansu a matsayin malamai, suna ganin cewa ba malamai sai su. Sun naɗa kansu a matsayin masu hukunci game da wane ma Ahlus sunna ne, wane ba Ahlus sunna ba ne. Suna ganin ba wani Ahlus sunna sai su. To su sani muna da abubuwan faɗa a kansu. Wallahi duk wanda kaga mun bari, duk wanda kaga mun bari, to billahi azim mun bar shi ne kawai dan muna ganin maslaha ne, amma ba wai dan ba abin da faɗa a kansa ba. Yasa ko wancan kaddiyar da aka ce wani ya fito ya sassoke ni, ya ce wai ni ba malami ba, na ce dama ni ban ce ni malami ba ne, ya ce ni jahili ne, ya ce kuma wannan ra'ayinsa ne. Kamar yadda ya faɗa cewa ni ba malami ne, shi ma haka wasu kallonsa ba malami ba. Yadda yake man kallon ni jahili ne, to haka wasu ke mashi kallon jahili ne shi. Da haka yadda kake kallon wani haka wani ke kallon ka. Za ka a wannan babin nake ganin cewa mutane su ji tsoron Allah. Kar dan mun samu saɓanin da kai kan wata kaddiya ya zama dalili ne wanda zaka fito ka ci mutunci na ko ka turo jahilai su zage ni, su yi min terere a media. Duk wannan abin ba zai fishe mu ba. Idan ka zo kana magana cewa a'a kai kana da ilimi, kai ka fahimci suna, dama kai kake karatu saboda a ce maka malami ne. Kuma dama irin wannan kaddiyar kai karatu saboda a ce maka malami ne kai, kafin ka fara annabi ya ɗau mataki akan ku cikin hadisinsa kan cewa duk wanda yake karatu don a ce mishi malami, to wanda ita ce sakamakon ladansa. Kuma wallahi duk wanda kaga yana da awan cewa shi ya kai bahari a gidan karatu, wallahi kai mishi tabo da cewa shi jahili ne. Saboda duk abin da kake tunani na karatu, wa fawqa kullu dhi ilmin alim, kowane mai ilimi akwai sama da shi. Kuma mu zama masu girmama ra'ayoyin juna, mu zama masu mutunta juna a sadda za mu tattauna, mu zama masu afuwa da kawar da kai a sadda mutum ya yi kuskure, mu riƙa masa afuwa. Balaka ni ban ce kowa ya bi ra'ayina ba. A sadda mana zo na magana game da shafin Sarki Zaki, na san akwai wanda ba su tare da ni, amma ban ce kuma dole kuma wanda ba sa tare da nan ba kuma na ce musu munafikai ne ko na abu makamancin wannan. Haka wanda kuma yake da ra'ayin zai je shi, akwai maslahar da yake gani Yana da hujja a wajen Allah game da yinsa. To kai me naka a ciki? Haka masu zuwa su zo suna irin wannan cin mutuncin, muna kiransu. Ba mu da lokacin da za mu tsaya muna husuma da mutane, saboda muna da abubuwan yi da yawa. Muna da mas'aloli da za mu karantar da mutane wanda ya fi abin da za mu tsaya muna biye musu na hayaniya. Shi yasa a wancan lokacin da aka tsokale ni, aka zo aka min zagin rashin mutunci da waye, ban biye ba, saboda ina da abubuwan da zan yi. Ina da littafai da nake karantarwa wanda za su amfani mutane. Mutanen yanki na suna da buƙatan karatu, suna da buƙatar su sai da ake sallah, suna da buƙatar sai da ake azumi, suna da buƙatar sai da ake mu'amala. To kaga ba zai yiwu in bar wancan abin wanda ya fi muhimmanci in zo ina tanka wani wai shi mai da'awar cewa shi malami ne, ko kuma a'a ya naɗa kansa a matsayin malami, duniya ta yadda, kowa ma yadda. Yawwa, kuma muna nan da ku, lokaci gaskiya za ta bayyana kanta. Da sannan Allah zai bayyana masu yi dan shi da wanda suke yi dan a san su ko kuma dan su samu followers. Yawwa, da sannan Allah zai bayyana, da sannan Allah zai bayyana. Haka ba mu da bukatan wata kara daga wajen wani. Ni dai na san cewa duk abin da kake takama da shi, duk abin da kake takama da shi, baka isa kaman abin da Allah bai mun ba. Baka isa kuma ka ɗauke min abin da Allah ya bani ba, kuma baka isa kaman abin da Allah bai mun ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, Allah ce fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Haka suka zo suka fara ba Abu Aisha terere, wai an ba shi ragon layya kaza kaza kaza. Shi ma wannan wani sarancin mutunci ne haka kawai, saboda ka san a mutum sai ya zaman to cewa wai kai sai ka zo ka bayyana wa duniya. Shin wannan mutumin baya da alkhairi ne? Mutumin na baya da alkhairi ne? Ku sanya littafan da mutane za su amfana mana, ku sanya littafan Akhdari, kai ka sanya ko da Aqidatul Wasitiyya ne mana, mutane su amfana. Ba mu da lokacin da za mu zo muna biye wa jahilai. A shawara ta gaba kuma game abin da zan zo magana akai, kadiyar masu zagin Sheikh Jafar da Sheikh Albani, wancan yaro da aka ɗauki mataki a kansa, mun ga wasu saƙonni nasa da yake ƙara nuna cewa shi bai daddara ba. To alhamdulillah, abin da nake ƙara ba mutane shawara game da wannan kadiya, dama tuntuni muna ba da shawara cewa dukkan mutumin da ba karatu zai zo ya sanya ya muku ba, ku fita harkansa. Dukkan mutumin da zai zo ya kafa kyamara zage-zage da cin mutunci zai yi, ku fita harkansa. Imam Shafi yana cewa zan iya yin muƙabala, munazara da malamai 1000 in nasara a kansu, amma ba zan yi munazara da jahili ɗaya in nasara a kansa ba, saboda jahili ba a ƙure shi. Amma malami ne in ka kawo mishi dalili sai ya sallama. Amma jahili bai ma san dalilin ba, bare ya gane cewa dalili ne. Haka zai ta kusuma da kai yana zagin ka. Haka dukkanin zage-zagen da ake, ina ba wa Ahlus sunna matasa da suke tasowa yanzu media wanda suke sha'awar raddi. To in ma za ku yi raddi, ku san wa'inda za ku riƙa mawa. Dukkan mutumin da ɗabi'ansa zagi ne da cin mutunci, to yi masa raddi ma shi ma wani laifi ne, bata lokaci ne. Ku tsaya ku yi karatu kamar yadda ku yi amfanar da abin da al'umma za su yi, ku yi abin da zai amfana al'umma. In za a yi raddi, ku zaɓi mai hankali da ya yi magana na ilimi sai ku yi masa raddi. Amma wanda zai zo ya zauna yana zage-zage, wannan tasha ake zuwa yi. To kaga ba babin karatu ba ne, babin tashanci ne. Kuma ba zuwa ake majalisi a ce majalisin a babi ne na yan tasha. Haka duk wanda zai zage je tasha yayi karatu, ko majalisi ake zuwa yi. Haka yana ba mu matasan sunna da suka tattaso yanzu, musamman sababbin shiga media, dan Allah dukkan wanda ya fito yana zagin su Malam Ja'far ko Malam Albani ko wasu manyan malamai, kuma yi ba ku san, ku ɗauka cewa bai ma taɓa yi ba. Ku ɗauko karatu ku ci gaba, ran da ya dawo kan karatu sai ai karatu. Saboda duk wannan ta wannan hanya suke tunanin za su huce haushin su da irin mamayar da muka musu, da mu nuna musu cewa mu ɗaliban su Malam Abubakar, jikokin Malam Abubakar Gumi ne, baya zagi baya cin mutunci. Ko kuma ka nuna musu cewa su jikokin wa'incan ne da suke zagi suke cin mutunci. Da haka su ba za su zama abin koyi gare mu, mu ya kamata mu zama abin koyi gare su. Wannan ita ce saƙon da nake so in kai ba jimawa zan ba. Allah nake roƙo ya datar da mu. Kuma duk wanda yake ganin cewa a yana da abin faɗi da zai zo ya raddi a kaina, ba matsala, kana iya zuwa kai, amma ban da lokacin ka. Yasa ko wancan raddin da aka ce na rantse muku da Allah, wallahi ban saurara ba. Wancan raddin da aka ce wai wani yayi min, billahi lazim ban saurara ba.
Kawai dai ko da kuka ji na zo na yi magana, na ba da amsa guda ɗaya, aka ce wai an ce ni ba malami. Na ce dama ni ba malami ba ne. Iyakan abin da aka gaya min ya faɗa kenan, sai wasu jawabai. Amma wai in zauna in saurara da wallahi ban saurara ba, tun daga farko har ƙarshe ban saurara ba har yau. Saboda ni in aka ce kayi zagi, to bana sauraron zagin ka. Amma in ka ce aka ce karatu kai kana min nakadi, zan buƙaci in saurara saboda in ji inda na yi kuskure in gyara. Amma zagi kamar wannan, to waye yake buƙatar ya saurara zagi? Ga yan tasha na yi mana hanya. To wannan ita ce dai saƙon. Allah ta'ala nake roƙo ya ganar da mu ya kuma shiryar da mu. Da Allah, mutanen da suke maganganu game da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da cin mutunci, da Allah kar a biye wanda kuka suna yi, kar a biye musu. Mu mun san akwai ranar kinwa, akwai ranar kin dillanci. Ina addu'a da fata alkhairi zuwa ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah ya karfafe shi, Allah ya taimake shi da sauran malaman sunna baki ɗaya. Allah ta'ala ya ƙara mara juriya da kuma sabati akan sunna. Wannan shine maganganun da zan iya faɗa yawwa. Wannan ita ce maganganun da zan iya faɗa insha Allah ta'ala. Kun san ba mu da lokacin hayaniya. Kawai wannan ma ta kama ne, akwai bukatun a ce mun dan ce wani abu. Amma dai ra'ayina game da shafin Sarki Zaki, ina na akan bakana, bana ba zan je ba. Kuma in shawara zaka bani game da kaje, zan ce karkaje. Yawwa, in shawara zan baka, zan ce karkaje. Wannan shine a maganar da nake ganin ra'ayina ne. In ya maka, ya maka, in bai maka ba, kenan. Kuma ba dalili ban da zai sa ni in ga wanda zai je in zage shi ko in ci mutuncinsa. A'a, mu masu sanin halacci ne, masu sanin ya kamata ta ne, kuma an ba mu tarbiyya da ilimi da tarbiyya daga gida, da kuma sanin girman na gaba da mutuncin mutane da kuma mutuncin wa'inda suka mana alkhairi, kar mu wato ainihin saka musu da sharri. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.